Kaga shi wannan hali da muke ciki, ba na jin kamar yadda nace mun sha magana a kansa, mun san yana tafi. Duk mai hankali ya san za a yi haka. Kamar yadda ake ce duk wanda sai rariya ya san za ta zama da ruwa. Ba ka zuwa ka ɗauki shugabanci ka miƙa ma abin da ƙur'ani ke kira asfalar safilina, ko wato su ne makaskantan makaskanta, ko? To duk in ka duba mafi yawa, kuma ban ce duka ba, mafi yawan 'yan siyasa ai yawancinsu zaune gari banza ne, da waɗanda kowa ya shaida ba abin da ke gabansu sai baɗala, sai rashin kunya, sai tsaurin ido, sai wato tsumo, ya zan kira shi, wato son tara abin duniya da burga da me ake ce mashi, da heleke da gwalangwaso da irin dai shirmen da ake ɗinnan, da irin waƙe-waƙen nan na banza da wofi da ake ma 'yan siyasa. Ba sai na kira mawaƙan ba, an san su shahararru masu zuga 'yan siyasa, ba sa faɗa wani abu na alheri wanda zai musu tarbiyya. A'a, kullum zuga su ake, su ne zaki, su ne kura, su ne wacece, irin dai waɗannan abubuwan ko. Kuma abin da ake faɗa masa haka suke yi, tun da dama shi zaki ai zai kama duk naman da yake so ya ci, ko kura kuma dama dai an santa. To duk irin waɗannan mutanen mun bari mun sa ido. Na ɗaya dama dai ba su fito wajen tarbiyyar ba, kuma ga nan wurin shaiɗan yana masa kiɗa, yana masa zuga, ana ta yi masu, ya ake cewa, nishaɗantar da su akan abin da suke yi. To don Allah, don annabi, ka tsaya ka tambayi kanka, har yaushe za ka ɗauki mutane irin waɗannan, ba ilimin boko, ba ilimin Muhammadiyya, ba ilimin musulunci, babu tarbiyya, babu son Allah, ba son annabi, in ban da son duniya da tara kuɗi da waye, ka miƙa masu mulki ka ce su ne za su tafiyar da ƙasa, kuma ka ce a zauna lafiya? A shi wannan rashin tsaron da ake ta magana, rashin tsaro, rashin tsaro, su wa suka kawo shi? An sha maganan nan, an yi tarurruka, ni zan iya ƙirga maka tarurruka sun kai 10 a ƙasar nan a kan rashin tsaro. Na zauna gwamnati a fadar shugaban ƙasa shekara ta 2000 nan, an yi taro a kan wannan, aka kira da 'yan sanda da 'yan da soja da wane ne da wacece, ba wanda ba a tara ba lokacin Obasanjo. Maganar wannan harkar tun da aka hango ta tana tafe, ba ta zo ba a wannan lokacin, ana son a tarbe ta, ake wannan tarurruka. Mun je wannan wuri na Jos inda ake yi ma manya-manyan jami'an gwamnati horo, wanda ake ce ma NIPSS. Mun je mun yi wannan taron. A nan ciki na tuna na tashi na yi magana. A lokacin nan ina sakatare na jam'iyyar AC, na tafi da shugaban jam'iyya, Chief Bisi Akande. Kowace jam'iyya ta siyasa an ba ta dama ta yi magana. Kuma shi Chief Bisi sai ce, to kai ne sakatare, mun riga mun shirya abin za faɗa, ka faɗa. Da na tashi na ce ga 'yan siyasan manya-manyan, na ce ku ke zuwa kuna ruɗar yara matasa har kuna ba su ƙwaya don ku ci zaɓe. In sun ci zaɓen kuma sai ku ƙyale su. To in ka ba mutum ƙwaya, ya riga ya zama ɗan ƙwaya, wanda shi ɗan ƙwaya duk abin da zai samu ya sha ƙwaya, ko uwarsa wallahi zai iya kashewa ya sha ƙwaya, ba abin da ba zai iya ba. To kun kuma sake su, ba ku samu musu aikin yi ba, ba ku samu musu karatu su yi ba, ba ku ba su tarbiyya ba, kun sake su cikin al'umma, suna neman ku sun kasa ganin ku, sun riga sun zama 'yan ƙwaya. Me kuke so su yi? Sace-sace na unguwa. In an gama sace-sace na unguwa, an yi ƙarfi, sai a ɗauki makami, sai a shiga daji, sai a fara fashi, sai a fara irin waɗannan abubuwa. Wannan ban ce shi kaɗai ne ya kawo rashin tsaro ba, amma yana cikin manya-manyan dalilan da suka kawo rashin tsaro. To mu komo babban al'amarinmu na yunwan nan. Kaga yunwan nan, wannan siyasar da muke ciki ita kawo ta. Kuma mu da ni da waɗanda suka damu da ƙasa, mun yi wani littafi yanzu shekara 10, A shekara 10, eh to, 10 kenan, don na san 2014 muka fitar da su, muka rarraba mu gwamnonin arewa, ba jihar da mu baiwa ba. Mene ne a littafin? Mun yi shi ne tsari na yanda za a fita daga duk waɗannan abubuwa da muka baiwa gwamnoni, har muka ce, kun ga ku ne gwamnoni, ku ke wuri, ku kawo mana naku wato ƙarin. Ba mu ce mu mun san komi ba, amma masana a wajen tattalin arziki, masana a wajen aikin gona, masana a wajen sufuri, masana a wajen harkar banki da kuɗaɗe da yadda za a bunƙasa kasuwanci, masana a wajen harkar lafiya, masana a yadda za a shirya ilimi, profesoshi daga jami'o'i da manyan malamai da tsofaffin headmastoci, duk muka tara aka fitar da tsari wanda fitar da babu jiha ɗaya da na sani a cikin jihohin nan wadda ta yi ta fito ta ce ta ɗauki littafin nan za ta ƙara da nata ta yi wani abu.
Sai da wannan abun ya faru kamar shekara 10.
Shekara 10 kenan.
Shin wannan sabon zubi da aka yi na shekara 2023 na gwamnonin, kana ganin sun bambanta da waɗancan na wannan zamanin da ba su yi amfani da wannan kundin shawarwari din ba?
Na'am. To sai dai nan gaba su nuna sun bambanta, amma har zuwa yau ban ga wasu ba. Amma me waɗanda aka yi na shekara 4 da suka wuce, mun samu gwamnoni aƙalla dai ni na san guda uku da suke ƙoƙarin yin wani abu. Na san na Borno, na san na Bauchi, na san na Adamawa. Bayan waɗannan ukun kuma ban ce wai su kaɗai ba kenan, amma iya abin da ni zan iya ba da shaida a kai wanda na sani, in ka cire waɗannan ban san wanda yake ƙoƙarin ya ma duba littafin ko ya duba abubuwa irin wannan ya ce to bari in ƙoƙarin yin wani abu. Ko su in kana aiki da su yau da gobe, wallahi sai ka ji tausan su. Me yasa? Sai ka ga gwamna ya fito da safe, mutum 100 ya yi layi yana son ya ga gwamna. Na tambayi ɗaya daga cikin gwamnoni, ce to ya kuke aiki haka? Ya ce ka ga 100n nan da ka gani? Don wani na je na gan shi mutane da yawa, na ce kaga kana da mutane da yawa a mai girma gwamna, ni minti 5, 10 ma ya ishe ni in baka takarda in maka. Ya ce a'a ka tsaya. Ya ce saboda me ga mutane? Ya ce ai 100n nan da ka gani da wannan, ce wallahi duk wanda ya shigo kuɗi yake nema. Za ga wanda takarda, wanda littafi, wani da ya ce amma ina tabbatar maka kusan duk wanda ya zo kuɗi. Kai ne kaɗai ka zo mani na ya za a gyara ƙasa, ya za a don Allah ka tsaya. Domin in ba kamar kai ɗin ba ko iri irin ku baku da yawa wanda suke zuwa su yi mana wannan maganar, kuma kai ɗin nan za ka iya gaya mani abin da nake nan ba daidai ba ne ba. Duk sauran wanda za su zo duk abin da ne daidai ne, saboda me? Saboda kuɗi ake buƙata. To ba a rasa su ba, amma su ɗin ma wallahi yanda ake siyasar da yanda aka tsara ta duk ta yi. To mu dawo akan yunwa domin ita ce babban al'amari. Me ya kawo yunwa? Na farko da kwai ita kanta tsarin abinci yanda ake noma. An sha maganar ga yanda za a gyara aikin noma, ba a yi ba. Kiwo ma ba a yi ba. Amma kowace shekara za ga gwamnati ta fitar da kuɗaɗe, ta yi kasafin kuɗi, ta ce wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Amma me siyasar da ake ta bi ta lamushe wannan kuɗin, baya kaiwa ga talaka, baya kaiwa aikin gona, baya kaiwa asibiti a sai magani, baya kaiwa, baya kaiwa, baya kaiwa. Kuma irin yadda ake siyasar ne ya sa wannan abu bai kaiwa. Saboda haka abu ne na shekaru. Sa'in nan ga rashin tsaro da ya shigo ya hana mutum nawa ne yanzu ke da gonaki bai iya noman su. Mu da muka fito daga Katsina misali, tun ana ƙirga ƙananan hukumomin da an daina karatu, an daina noma, har yanzu baka iya ƙirga su. Sai dai kila kai ƙoƙarin ƙirga ɗan inda ke da dama dama. To ana cewa 12 ne suka zama 15, kusan rabin Katsina. To gara gara ma wasu na cewa gara Katsina da su Zamfara da wasu wuraren. Ina ne da kuma can ne ake noma. To babu filin noma. Kuma shi rashin tsaron nan, kamar yadda nace maka, ai an san yadda ya fara, kuma an san wanda suke waɗanda aka sanya su yi maganin rashin tsaron. Kamar ni gidana a Katsina yana bai da nisa da tashar jirgin sama. Duk da na je sai na ji jirgi ya tashi na Jirgin saman yaƙi na Najeriya ya yi shawagi ya dawo, amma har gobe ba abin da ya ragu a harkar tsaro. Ni ne tsammanin gwamnati mai hankali za ta tada wannan jirgin ko ma koma gida, saboda shekara nawa duk sun cika mana sararin samaniya da ƙara, amma babu abu ɗaya da ya ragu. Kullum abubuwa ƙara lalacewa suke yi. Sojojinmu, 'yan sandanmu, ga sunan kullum kuɗi ake bayarwa, kuma kowa yana sanin cewa sojojin da 'yan sandan da su 'yan SSS ɗin da 'yan civil defense da wane ne da wace ce da su kansu makarrabansu wanda suke fitar da kuɗin, kashe mu raba kawai ake yi. Kuɗin nan ana ganin su. Ba da wani soja ya fito daga Sokoto ba aka kama shi da kuɗi ba iyaka. Ina ya samo su? Me ya ma ya haɗa shi da kuɗi? Ai in kuɗin za a biya soja ne, ai da kwai jami'in soja wanda shi ne ke aje kuɗi, shi ke bayarwa, ko wanda yake kama akawunta ne nasu. Misali, sojoji nawa aka gani da irin wannan? Sau nawa ake ta wannan maganar? An yi shiru, an yi biris, an ƙi bincike, an yi wani abu. Kuma su sojojin da su 'yan sandan ko kunya ba sa ji, in an yi taro sai su sanya wannan kayan nasu su zo, major general wane ne ko commissioner of wane ne. Ko kunya ba sa ji, shekara da shekaru kun kasa imma waɗannan abin da kuke ganin kamar ba su taka sun karya ba. Kuma ma ina suke samun makaman? An kawo bayanai cewa Faransa tana shigowa da makamai, wane yana shigowa da makamai, wane ne, ga inda ake samun makaman nan. Kun kasa yin wani abu. A ce su kansu shugabannin 'yan siyasan, a yi shekara 4 kana mulki, wani su ma har su 8 suna mulki, ka kasa cimma wannan, ka kasa zuwa ma ka ce don Allah kana neman afuwa da gafara, kai ma mutane magana, kai biris ka tafi abinka. Wai har ma ka riƙa tunkaho, ai a lokacinka an yi kaza, an yi kaza. Wannan ai ya wuce rashin kunya, ai cin fuska ne. Wato an raina mu, an maida mu mutanen banza, ba mu san abin da muke yi ba. Zalla 'yan iska, taron barayi sun zo sun ɗauki siyasa, sun mai da kansu su ne shugabanni, ba abin da suke sai sata. Wannan gwamnati ta zo, ban ce wacce da ta wuce ba, don ita ba a gama sanin irin satar da ta yi ba har yanzu. Amma wannan da ta zo cikin wata 8 ba abin da suke sai tafka sata. Ko sun janye tallafi, ba su yi wani tsari wanda zai taimaka ma talaka ba.